أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار.
آمين.
اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa, na mai sallama irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Yau 20 ga watan tara mai suna Ramadan, a hijira ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shekara 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan uku mai suna March, a miladiya ta ɗan Maryam 2026. Ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa ya sake dawowa da mu domin ci gaba da karanta littafin sa mabuwayi da kuma fassara shi gwargwadon fahimta. Da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana jagora a cikin abin da za mu karanta da kuma bayyana, ya kare harasanmu daga karanta abin da ba daidai ba ko bayyana shi, kuma ya karɓi abin da za mu gudanar.
Amin.
Muna a cikin Suratu Abasa. Mun fara farko, mun kwana akan aya ta 16. Za mu tashi akan aya ta 17 zuwa kuma inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya so. Alarama, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala, bayan ya yi mana bayani na matsayin abin da ake karanta mana na ayoyin Allah, ko surat, ko kuma gaba ɗaya shi Alƙur'ani.
Abu ne wanda yake daga Allah yake, ta wasuta ta mala'ika da Allah yake aiko shi zuwa ga manzo salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alihi wasallam, saboda ya karantar da mutane abin da shi Allah yake so. Don haka ba tunanin wani abu zai zo ya shiga wanda ba shi ba ne. Sai ci gaba na da cewa kutilal insanu ma akfara, an la'ani mutum, an la'ani mutum, ma akfara, wanda ya fi shi butulcewa Allah da kafirce ne, wanda Allah ya halicce shi babu shida. Allah ya ta mataki-mataki har ya kai inda yake, amma Allah nan zai ce yi kaza, ka yi kaza, ko ki yi kaza, ko kuma ku aikata kaza, amma ɗan adam sai ya ƙi. Wani lokaci ba ƙiyawa ɗaya kan sai ya haɗa da wasu maganganu waɗanda yake marasa kyau, maganganu na ɓatanci, saboda an ce shi abin da wanda ya yi shi ya ce. Saboda haka aka tsine mai albarka. To al'insana a nan ya nuna alkafiru, ma ashaddu kufur, me ya fi shi kafirci? Min ayyi shay'in khalaqa, shin da yake ganin shi ya isa, ba a isa a ce yi ba, shi shina ɗaga gaba, shina taƙama, shina yanga, tana tahiya, tana ganin ita ta yi kowa. Min ayyi shay'in khalaqa, wai daga mi aka halicci mutumin? Min ayyi shay'in khalaqa Allahu hadha al-kafir, daga mi Allah ya halicci wannan kafir? To ba so aka shi shi ba da amsa ba, amma za a faɗa mai ko daga ina yake, don ya rage takama, ya rage jin shi wane ne, ba a isa a ce mai shi ba kuma bai tashi ba, ko ya bari bai tashi bari ba. Sai Allah ya ce min nutfatin khalaqa, ai daga wasu ruwa ne wulakantattu. Fa kaifa yatakabbar? To in haka ne, saboda ruwan da an ka halicce shi da su ruwa ne shi bai son ganin su, in sun ka taɓe shi wato bai jin ya nasu sai ya bar ganin su. In sun ka taɓe ta ba ta jin ta natsu sai ta wanke su, hankalinta ga kwanta, sannan ta iya shiga a mutane, cikin mutane. To amma duk da haka kuma ba a ciya wance i ko wance bari, kuma tare da hujja da dalilai. A man kharaja min makharajil bawli marratayn, shi wanda ya hita daga mafitar bawli so biyu, lokacin da maniyin ta nan ya biyo, kuma lokacin da za a haife shi ta nan zai taho, ta nan ya shiga kuma ta nan zai hito. To wanda haka so biyu fa ya fito a wurin ƙazanta. To amma duk da haka sai mutum yana ganin cewa shi wane, ko ita tana ganin ita wance take. A faƙaddarahu, kuma Allah ya ƙaddara shi, fasawahu wa hayya'ahu limasalihi nafsi. Allah ya tsara halitta ta, aka mai ƙaho guda biyu, aka mai hannaye guda biyu, ga idanu guda biyu, aka ba shi wasu kayayyaki na aiki, kuma aka halitta mashi waɗansu abubuwa da za su taimake shi ya fahimci ko ya yi karatu ko ya gane abu ta hanya mai sauƙi, wanda in ya gane shi da waɗannan abubuwa to shi kenan. Kuma sai aka mai abin da aka ce mahawas, five senses.
Waɗanda suna da rawar da suke taka ƙwarai a wurin neman ilimi. Aka ba shi ji, aka ba shi gani, gashi yana ji yana gani. In an ka ce mai kaza, ya ji. In an ce mai gashi, kuma yana gani. Abin da ya gani kuma, idan yana so ya gane ya gani kuma ya ji, to yanzu tun da abin wani abu ne da aka iya riƙa, to kuma sai ya riƙe shi ya ji shi ko ya yake, shin yana da tsauri, yana da tafshi, yana da yauƙi, yana da mi, in ya taɓa kuma zai ji. To yanzu wannan abin bai ƙara mance shi. Daga nan ya samu ilimi, ya karanci wannan abu. Ga kuma ji, wato na ji na ɗanɗano. Idan aka ce ga abu kaza, aka faɗa mai shi, bayan ya gan shi kuma ya ji suna ne, ya gan shi, to yanzu so aka yi gane to wane irin ɗanɗano yake da shi. To wannan abin da an ka sa mai da zai iya gane kuma ya ɗanɗanon yake, wannan wani abu ne. Yanzu zan mutum ya ga dogon yaro, ga shi na ya gani, kuma ya ji sunan dogon yaro aka ce mai, ko dalbejiya, ko nim, ko ma me aka kira ne. To yanzu ya gan shi, ya ga iccen, ya ga kunnen, ya ga komai. To amma yanzu bai san wani ɗanɗano yake da shi ba. Sai leko ya katso kunnen, sai ya sa a baki. Yana sa a baki, sai ya ɗan tattauna. Sai ya, ashe abin nan ɗaci gare. Ok. To yanzu bai ƙara mance shi. Ya koye shi, ya iya shi, ya san ko ya yake. Da an ce nim, ya gane iccen da aka nuhi, zai je ya ɗiba. Abin da yake so ya yi da shi sai ya yi. To da ire-iren waɗannan duk Allah ya halitta ma ɗan adam su. Nawa ya ba su? Wace wahala ya yi da ya cincinci a yi mai waɗannan ayyuka? Komai bai yi ba fa, kyauta aka mai su. Yau injin mutum ya samu matsala, idan ana so jin aƙalla ya ji abin da aka faɗi, sai an kashe miliyoyin kuɗi ko dubbai na daloli. Sai an je an sayo wata na'ura a sa mai ita ga kunne, yana yawo da ita, sai tana operating, in ana ɗumi sannan yake jin abin da aka faɗi. Aka sai da aka kashe kuɗi. Amma ga wani can shi duk bai kashe ko ɗari, don an ba shi su kuma suna, Allah ya kiyaye mai su lahiyar su lau. In ana cikin haka sai ƙafar mutum ta wani sanadi ya sa ta ɗebe, ko kuma hukunci ya tabbatar da cewa ana son wannan mutum ya ci gaba da rayuwa, kada wani abu ya sake faruwa, sai a ce to a yanke ta. Idan an ka yanke ta, yanzu wanda duk za a bashi sai ya biya, sai ya biya. Kuma in ya ba wani haushi ko ta ba wani haushi, sai a bari sai ta kwanta ta yi kwana, sai ɗan zub ne gare ta, sai a sa wani ɗan almakashi a yanke sai a ɗauke guntun. Amma wannan da Allah ya yi ta, babu wanda ya isa ya ɗebe ta sai an yi gumurzu. Sai hakkin wurin kawai sai ya mutu wurin kokowa, amma ba a ɗiba ta da girma da arziki, sai an hi ƙarhinta ko an hi ƙarhin shi. Wannan alhakim ke. Kuma wannan nawa aka sai? Ba a sai ko ɗari ba. Amma yanzu in mutum yana son da bakin gwiwa abin da ya kai ƙasa inda takon, in yana so ne sai ya ba da wajen 500,000 ko kusan miliyan guda sannan a bashi. Amma ga wata nan free take. Shin duk wanda ya yi wannan abin, har ki tsaya kina tunanin a ce ki bauta ma Allah shi kaɗai, Sai ki tsaya kina tunanin cewa a'a, ai ke wannan abu an wuce shi yanzu, ai ba wannan yayi ba ne, ko kuma ga wani abu kaza kaza, sai ki fara kwakwalwarki ta yayi miki abubuwa abin da ke gwada cewa a'a, ba ki dai son yi dai kawai. Kuma da wani abu ya faru, na farko da za ka kira in wuya ce, wayyo Allah za ki ce, bal ma za ki ce wayyo Allah na. Yanzu duk kin yi mutanen da abban ƙasa ke amshe musu Allah, ke ɗaya adda, saboda yanzu ke samu kanki a matsala ko. To shi wannan Allah shi ya ce kada a kafurce mai, kada a tara shi da wani a cikin ibada ce, a bauta mai shi kaɗai, ka a tara da kowa, saboda ya yi abin da ya cincinci a mai haka, ya cincinta a mai haka. Summa sabila yassara, sannan kuma hanyar da mutum zai biyo kuma Allah ya sauwaƙe ta. Ay yassara lahu tariq ila tahsil alkhair aw shar. Ɗaya a hanyar da zai zo duniya ta farko, Allah ya sauwaƙe ta. Lokacin da za a haifi kowane ɗan adam, waɗanda za su haihu sun san abin da ke nan, sun san zafin da ke ciki, amma Allah sai ya gyara hanyar. Kafin a haifi ɗan adam, Allah ya halicci wasu ruwa su ka fara zakkuwa, ruwa ne masu yauƙin gaske, sai sun fara zuwa sun gyara hanyar, sannan kawai sai ya dago. Wani kankace kahin ka ƙifta ya ma ya sauka ƙasa. Yanzu da an bar hanyar da zai biyo wadda take kahin a same shi, ya za a yi? Sai ka ji ana ce ICS, saboda hanyar ta zama wato ta yi ƙarancin ƙwarin da bai iya biyo wannan hanya, sai dai a buɗe inda yake a hito da shi, kuma sai an biya, sai an biya dubbai. Kuma a wani lokaci ana cewa kuma sai an yi ɓanna, inda mutum lahiya lau babu inda shike da komai, sai a kece shi, a yi wani aiki. Wani lokaci a samu kuskure, sai an dawo an kama jinya. Amma kafin a samu irin wannan yana da wahala. Kashi 90% na waɗanda ake aihuwar su lahiya lau aka aiho su. To Allah da ya yi wannan aiki, ya yi maka wannan aiki, ko ya miki wannan aiki, sai a ce ki bauta mai, sai ki ɗora gani gani. Sai ya ku al'adar ku ba haka take ba. In mutum ya haka za ai dariya ta za a yi, in mutum ya haka ai za a rena shi, in an mutum ya haka za a ce a ai kaza ne, haka dai a canza mai suna. A dalilin waɗannan dalilai sai ya zama ya ƙi bin abin da Allah ya ce, ya ƙi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai. A ɗan adam, magana ta biyu kuma sai Allah ya hore mai hanya da zai samu alkhairi ko kuma hanyar da zai yayo ma kansa. Kowane an buɗe mai hanya wanda zai samu yadda zai rayu. Wata saƙa ta iya, nan an ka bata basira, ba a son saƙa kowa sai nata. Wata ɗinki an ka bata basira da za ta yi ɗinki, in ta ɗinka sutura in kowa a son kowa ƙin wanda bai samu ba, sai ka ji ana ce a tai wurin wanci, a tai wurin wanci, abin sai ya mata yawa. Kan a jima in ta asusu ya cika, har ɓaci cewa ya kai ɗan ƙanƙanin lokaci fa, daga ta tanka wancan, ta ƙulle wancan, ta ƙulle wancan, salon alu a gida da sauransu. Wata sai tana ganin cewa a zaman auren ma kai ba dole ba ne, in ta ga dama ta zamna, in ta gani kuma ta tafi.
Tana nan cikin wannan tunani kawai sai dai inda duk an ka ce ga wata matsala can sai a ce wance. A ba ta da aure, a ce a ba ta da aure. Ai zaman kanta take. Wal iyazu billah. To haka duk wani shiririta da wata cuta da zunubai duk ta tattaro wa kanta. Summa amatahu fa aqbarahu. An raya shi, an taho da shi duniya, an ba shi abincin da ake ba shi, Allah na ta tattalin bawansa, komai ya ba shi. Ana nan kwanakin da aka ɗiban mai ya zauna a duniya shi rayu, sai su ƙare. Summa amatahu, sannan sai Allah ya kashe shi. In aka kashe shi kuma ba ja aka yi ba ga ƙasa da aka jan ɗan akuya ko ɗan kaza ko ɗan tinkiya, a ja a ƙasa a tahi a kai rami a kaɗa, a bar makarnai da tsuntsaye su ungulai da abin da ya kama da su su ci. Ba haka nan aka yi ma mutum. Fa aqbarahu, sai Allah ya samar mai da kabari, sai ya zama in an ka wurin da an ka ware an ka zo sai a ce wancan kabarin wancan, wancan kabarin wane ne, wancan kabarin kaza ne. Ga sunan a cikin ƙasa cikin tuhun asiri, kuma me suke ciki ga sunan a ƙasa. Kuma har ƙarawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya ce a yi masu addu'a. Zurul qubur fa innaha tudhakkirukum al-maut. Ku ziyarci kaburbura saboda suna tunatar da ku mutuwa. Mutum ya makabarta sai ga duk hilin makabartar nan ta yi kusan rabin kilo faɗinta, tsawonta ya kai kilo guda. Gaba ɗaya babu kowa ciki illa ɗan adam ne a ciki. Akwai maza, akwai mata, akwai talakawa, akwai masu kuɗi, akwai masu iko, akwai kowa akwai, suna nan kwanci. Shiga babu mai iya tadda kai. Kuma in za ka shiga aka ce kai sallama. To kuma sallama ga da za ka yi, saboda an haɗa ma za su suna ji fa, amma ba su amsa. Amma dai ka yi, in ka yi sallama ka shiga kuma ka yi musu addu'a. Saboda mi? Saboda haka shari'a ta tsara. Amma dai su mata, wato ana taƙaita musu ziyartar makabarta, saboda akwai wasu abubuwa da yanayinsu ba su tsaya su bi dokoki, ba su tsaya su bi dokoki. Wata na iya zuwa ta tsuguna ta ɗebo ƙabarin, ta ɗebo ƙasar kabarin baba ko na inna ko na mai gida, ko ta ɗebo saboda an ce ta yi kaza, sai ta gamo da irin wannan ƙasar ta wannan wuri. Kaga daga nan wata rana sai a wuce nan. Kamar yadda ake cinta waɗannan abubuwa a wasu wurare a wurin waɗansu. Allah shi kare mu. Saboda haka Allah zai kashe mutum kuma ya shar'anta a mai kabari. Yuwari fihi ikraman lahu, saboda a ruhe shi a ciki saboda darajar shi. Walaqad karramna bani Adam. Allah ya ce haƙiƙa mun karrama ɗan adam. To daga cikin karimcin da aka mai akwai wannan. Lam yaj'alhu mimma yulqa ala wajhi al-ard ta'kuluhu as-siba wa tayr. Ba a aje gawa ta ba, a je a ɗauke ta daji a kai a kaɗa a cikin wani rami ko a yadda inda aka ga dama, wanda kwarin daji su zakoki su kuraye su wane ne su zo su ci, da kuma tsuntsaye irin su ungulu da wasu tsuntsaye masu cin irin wannan. Ba a zo an ka sai ba, aka ja shi ga ƙasa a wulaƙance, a je a kai daji da su, sai aka tuha mai asiri. Ba wai sa a kabarin ɗaya ba, diba fa, ai mai wanka, sai ai mai wanka, duk wata ƙazanta da aka gare shi ta jinya sai an wanke ta, A mai wankan tsarki, a mai na tsafta, a sa mai turare da waɗansu abubuwan da suke jinkirta jikin, yake jinkirta bai lalace ba da sauri. Sannan a kawo sutura a mai, a sa mai likafani ɗaya, biyu, uku, a naɗe shi a ciki. Sannan a zo a aje shi, a mai sallah ko a mata sallah. Sannan a ɗauka a kafaɗa ko a abin ɗauka kamar irin zamaninmu, sai a kai da shi zuwa makabarta. An riga an tona rami, sai a sa shi yadda shari'a ta ce a sa, a rufe shi. Ba a jibga mai ƙasa direct kai tsaye a ce ai ta iza ƙasa sai an ta da jiki ne da ƙasa ga su suna ba a mai haka. Za a bar mai wannan ramin, za a bar shi, illa sama ne kawai za a rufe tsakanin itace ko bululuwa ko kasake ko abin da ya kamata su. A sa ɗanyen laka duk inda wata kusuwa take a daɗe, sannan a sake mai da ƙasa. Kuma aka ce a ɗaga ƙabarin aƙalla taƙa tsawon ƙabarin daga ƙasa zuwa sama, saboda a gane cewa wannan musulmi ne, duk musulmin da ya biyo zai mai addu'a. Amma wanda ba wanda a kahiri, to shi ka an tura rami an ka jefa shi, ƙasa ɗaya ka kai su, sai a lale a lebur, saboda ba a ko gane akwai wani abin kirki nan balle a mai addu'a. Ashe mutum musulmi an darajanta shi, amma kuma abin ban haushi mutum ya gaza darajanta kansa don ya ƙi ma Allah da'a. Summa idza sha'a anshara. Sannan daga baya in Allah ya so kuma kaddara zaman da zai yi a cikin kabarin, wani lokaci in Allah ya so sai a tayar da shi. Summa idza sha Allahu insharahu ahyahu ba'da mauti. Allah ya so sai a mai da rayuwa ne, a fito da shi daga cikin kabarin nan da yake, sai ya fito waje. Ai fil waqti alladhi yuridu Allah ta'ala, a cikin lokacin da shi Allah yake nuhin haka ta faru. Kowa ya mutu, an yi busa kowa ya mutu, a kuma za a sake wata busa kowa ya tashi. A wannan tashi lokacin da duk Allah ya tsara ai haka, don babu wanda ya san haka sai shi, lokacin da duk ya shirya ai haka, da an yi haka kowa zai fito daga kabarinsa zuwa inda an kaci. Sami.
كلا لما يقض ما أمره.
Na'am.
فلينظر الإنسان إلى طعامه. أنا صببنا الماء صبا.
Na'am.
ثم شققنا الأرض شقا.
Na'am.
فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا.
Na'am.
متاعا لكم ولأنعامكم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa kalla lamma yaqdi ma amara. Kalla tsawatarwa ne, kamar da Hausa a ce kai bari. Ai lamma yaqdi ma amara, shi mutum bai cika abin da an ka hore shi ya cika ba. Bari mutum duk wannan ni'imomi da aikin da Allah ya masa, karimcin da Allah ya mai, ya ƙi ya yi abin da an ka ce, balma ya raba kai ne da yin abin da an ka ce bil kufur, wani gaba ɗaya kafirce ma Allah bai ma san wato shi bawan Allah ba ne. Wa ba'dhum bil isyan, wasu kuma sun kama sun rungumi sabon Allah runguma.
Wani bai da aiki illa kawai sai sata, ciki yake ci, ciki yake ciyarwa, ciki yake kwana, ciki yake tashi, komi da yake yi na sata ne, kayan sata da su ya gina gida, da su yake ɗinki ya yi wa kai ne, ya yi ma iyali, da kayan sata. Duk abincin da yake ci a gida ne cikin kayan sata. Wani zina, gari alfijiri bai hito ba, rana ba ta hito ba har ta faɗi, face sai ya yi ta'asa ko sai ta yi ta'asa, sannan hankalin da yake kwanta. Wa ma qada ma amarahu Allahu illa qalil. Bai dai yi abin da Allah ya ce ba ya yi, ba ta yi abin da Allah ya ce ta yi ba, illa qalil, sai ɗan abu ɗan kaɗan, sai ran da ta ga dama. Sallan ma sai ta ga dama. Ran da ta ga dama kuma in ta zo za ta yi ta da ta ga dama. A cikin minti 5 ko ƙasa ga minti 5 za ta gama raka'a huɗu. In ta yi ruku'i, ruku'in half half ne, kamar wadda ta haɗe taɓarya. Haka ruku'i ne, amma haka madadin haka aka yi ruku'i, to ita nata haka shike, kan gashi sama, kunkuru ya yi ƙasa. Sai ga haka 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 aka sallar. Ya ta wurin karatun fur an karanci, babu kiyaye dokokin karatun, ba a san me aka faɗi ba a cikin karatun. Shi dai ko ita dai ga ta nan. Azumi sai ta ga dama, ba ta ga dama ba ta lankwashe. Duk magana da ta faɗi, tun da a matsayin ta tana nan, sai a ce eh haka. Dama dai Hausa sun ce azumi amanar Allah, ba wanda ya san abin da ke faruwa. Ta shige ɗaki, ta kwashi gararta, ta shahe baki, ta irin na kaza haka, ta share. In akwai wani ɗan yantin ɗakin ta fari ne, sai ta ɗan zo ta kai bakin nan ta goga ga katanga. In ka ganta dai sai ka ce wato kuma idon ga su, amma in ka da hankali ka duba da kyau, ka gane wagga ba ta da azumi. Ko da taka takin ƙasa, an yi azuhur har ana kai la'asar, amma in tana takin ƙasa, ƙasa na amsa kai. A dai bincika, sai ta ga dama. Sauran abubuwa na ibada sai dai abin da ta ga dama, saboda dama abin bai kama zuciyarta ba. Ga abin da Allah ya ce, amma ta ƙi. To yanzu kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba ɗan adam labarin yadda kuma ya shirya mai abincin da zai ci don shi rayu. Allah da ya mutum bai sake shi ba haka ya ce to ka je ka nema makanka. A'a, ya shirya abubuwan da ɗan adam zai yi don ya samu abincin da zai ci ya rayu. In aza mai nauyin wasu ma, yadda zai yi ya ciyar da su. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa fal yanzur al insanu ila ta'ami. Kai, mutum ya yi dubi zuwa ga abincinsa. Liyanzura kaifa khalaqa Allahu ta'amahu alladhi ja'alahu sababan li hayatihi. Ya duba yadda Allah ya shirya mashi abincin da zai ci, wanda shine dalilin rayuwarsa. A da zarar mutum bai ci abinci yanzu, ana ganin yana kusa ga kabari. Saboda mi? Saboda ba ya cin abinci.
Duk rashin lafiyar da ga ɗan adam, in dai an ka ce yana cin abinci, sai ga ‘yan uwa ne, wato hankalinsu bai tashi da sauri. Amma da an ce bai ci, komai an ka bashi bai ci, ana gaggawa mai shi na kauce kai, ana yi hankuri, yi hankuri, a rashin lafiya abki shi kai in ba a ci, yi hankuri, ana zazzaga mai shi na tana In ta za a ta kuma ga baki ce suna matsa min, ana matsa miki ki ci abinci, saboda ko magani zai yi aiki in ciki na da nauyi. Amma in ciki ya zama empty, babu komai ciki, to maganin wasu magungunan ma za su yi aiki. A ga shi na abu sauƙi yanzu kita kina jin masassara kai ga ciwo wane ne za a yi allura, zai ce ki ji abinci, ki ce a'a, a ce to ta yi samu abin da ki ci ta yi ko ruwan wani a dai kar da yi maganin ya zo ya hawan ko ya dawo wata tsohon alsa ko shi fara samuwa. Saboda me? Saboda da abincin ne shine sababi na rayuwa. Summa shaqaqna al-arda shaqqa. To gashi nan Allah ya ce sannan ya tsage ƙasa tsagewa, ai shaqaqnaha bin nabati. Allah ya ce muka tsage ta da shuke-shuke da abubuwan da suke a cikinta. An saukan mata da ruwa sai ta buɗe, a hakukuwan da a ciki suka fito. Abubuwan da kun kai kun ka shuka su gero, dawa, wake, menene da sauransu, su kuma suka fito. Aka zo aka gyara naku, kuka gyara wanda ba ku kun kasa ba, a kun iyakan naku yi yadda za ku yi fama da shi don kada ya kawo cikas ga wanda kun kasa. Wani lokaci ku cire, wani lokaci abin ya buwaya. Daga ƙarshe sai ku ga naku ya yi yana cewa gobe za a fara girbi, ko jibi ko gata ko sati mai zuwa, sai a kwashe kai abin a kawo gida a kafe. Kan a jima sai ga buhuhuwa jere, duk wanda ta duba sai dariya, sai ga abinci nan ba matsala. Sun ɗaga ma yunwa hannu baya baya saboda ga abinci nan. Inda na ce ne wannan ba su da matsala, ko ita cikin abin da take yi tana iya taimakawa kafin mai gida ya kawo. A kila wata na cewa kawai ko an yi ba a biya shi kai ba. To, ko bai biya ba dai, ainihin mai da ruwa rijiya ba illa ba ne. Ƙila nan wannan abin da ke samu, ƙila nan ya hito wurin, ai babu komai. Da ya samu sai a biya ko kuma ya rage. A fa'ambatna fiha habba, sai muka tsirar da ya yi ko? Bai ba. Ku canza mai rami ba. Fa'ambatna fiha habba, sai muka tsirar da ƙwaya daga ƙasar. Alhububul lati yatagazza biha, sune ƙwayoyin da ɗan adam yake ci. Wal ma'ana annan nabata la yazalu yammu wa yatazayad ila an yasira habba. Wannan ƙwayar da aka kai aka shuka a gona ta fito, za ta kullum girma ta kai, tana daɗuwa, tana girma, tana tsawo, har ta kai ta fitar da kai. Ta fitar da kai kuma sai ta yi wani hori wanda irin su gero da dawa ana ce masa bununi.
Wannan huren su kenan. Ana kwana ana tashi sai ta fara idanu. Idanun an latsa su madara ce a ciki. Suna nan dai suna girma. Tsawon sati 2 da hidda kai zuwa na uku ta yi tumu. In ana so sai a ɗebo a zo a gasa a ci a sha ruwa. In an yi haƙuri a jira har ya bushe, sannan a zo a sare, a jira ta bushe gaba ɗaya a zo a yanke a kawo gida. An tafi an shuka tiya biyu ko uku, sai ga buhu wajen 10 Allah ya bayar. Wannan aikin Allah ne. Shi duk wanda ya yi wannan aiki, a ce ki bauta mai, a ce bai son kaza, kuma ki ce a'a ke shi zaki. Don Allah, wani irin yanayi ne, wani irin hali ne, wace irin ɗabi'a ce? Shin duk baki ga abin da ya yi miki ba? Duk mutum bai ga abin da Allah ta ni'imomin da Allah ya gewaye shi da su ba. Duk abincin da muka ci ba Allah ne yake ba mu. A iyaka ki ce a'a kullum ai tsaye kike. Gumi gumi ki ina kina ta guggumawa. In an sure wanga a wanke, a ribda wannan a tankaɗe zuwa. To kayan nawa ne? Wa ya ba da su? Allah ne ya bayar. To duk dai tare da haka ya ce ki yi kaza, ki yi aure, kuma auren yana tare da dokoki, a ce kuma ki kiyaye dokokin Allah a cikin auren. Shi kuma ya yi miki tanadin abin da ya miki tanadi. Wannan auren da ki kiyaye dokokin da yake liƙe da su, za ki ci gaba da zama mata auren, mata aure ga wannan miji. In kun haɗa kai, kowa ya taimaka ma wani wurin hake dokokin Allah, kun yi haka kuma don Allah. Shikenan. In ke kin riga shi, in ya riga ki, in tare kun ka tahi, kuma ana nan dai mata da mijin ba. Ba wani namiji da a baki ba can in ke shiga aljanna, shi ɗin ne in ya shiga. Saboda haka sai a yi da gaske. Mata, ku taimaka ma mazaje wurin da'a da biyayya ga Allah da manzo. Saboda wani lokaci ana samun matsala. Ga miji yana son a yi daidai, amma mata ba su so. Mata ba su so. Ko kuma ga ta ita tana son a yi daidai, amma kuma mutumin hamɓararre ne. Sai ga wani lokaci ko sallah bata dame shi ba. Ita ga sallah, kuma ta zauna da abinta haka nan. Sai can in ta yi wurki, abubuwa suna neman su lalace, yanzu ta kai ta gaji. Sai ta ce, ai tun da ta zo ta aure shi, ɗansu wajen biyar fa, amma tun da suke tare da shi bai sallah. To kin zauna da shi har ka samu ɗaya biyar. To da Allah, wagga magana ta ki ya za a fahimce ta? A ke dai ke gaji na ke an baki son aure yanzu. Amma a kika yarda ki shekara 5 da mutum bai sallah. Wani lokaci haka ka tsintan bayanai. To sai ga wani lokaci miji na so, mata ba ta so. Ko mata ka so, miji baya so. Sai a zauna ai ta rayuwa haka nan. Ana rayuwa irin ta dabbobi. Ci ɗaya aka yi ana sha. Ana biyan shawa. Allah ya sa mu dace. Allah shi mana gafara. Allah ka taimake mu mu gyara.
Amin.
Biyu to nan muka tsayi. To tana mai amsuwa ta irin yanzu. To. To.